Man.
Yaya? Ba gan shi ba?
Wallahi mun duba ko ina a gidan nan ba mu ga kowa ba. Yanzu haka ma abokanmu zagaye suke da ko ina a jikin gidan nan, amma ba su ga kowa ba.
Diya da aka yi laya zana yi muna, ko kuma kafin mu ankara ya tsere.
Wai baba, da me da me ya sata?
Ai ba abin da bai sata ba Musa. Gaba ɗaya cinikin da muka yi na kasuwa yau babu shi, hatta zannuwa innan ku kai ba nan ba ma naman da na siyo yau aka soya a daren nan ban ga kwanan ba.
Yanzu baba, naman da aka soya duk ya haɗa ya kwashe, ƙanshin kawai da muka ji shine rabonmu.
Amma dai kai an yi sakarai shashashin banza. Ni ma da na sa kuɗi na na siyo ban ɗanɗana ba. Ana magana an kwashe mana kuɗi da muka zo aka ciniki a kasuwa da zannuwa innanka, kai kuma kana maganar nama. Ka zaga ka zaga ba gano mana ɓarawo ba. Iska.
Malam, an kama shi?
Yaya? Ina aka kama shi? Da an kama shi da baki ga wannan makamin nawa yayi jini ba.
Malam, barayi sun addabi garin nan wallahi.
Ke da ki bari. A dai juru zuwa rafi. Wallahi duk ran da na kama ɓarawo a gidan nan, ko buzunsa ba za a samu ba.
Ka duba ka gani, malam. Kullum sai mutane sun rasa dukiyoyinsu.
Ke da ki bari, ba dai ruwa ta sha ba yanzu?
Hai.
A shikenan. Za mu gaure ni. Aisha, Allah shiri ɓarayin zamani.
Na'am. Amin ya Allah, malam.
Ki duba yadda muka ga rana haka ga muka ga dare. Ke ji har an yi asalatu.
Sai addu'a.
Zan tafi masallaci.
To shikenan, a da lafiya.
Allah ya sa. To.
Ni ma barin tashin da ya sallah.
Allah ya taimake ka. Allah ya rufe idon mafarautanka. O sarki.
Allah ya zamanin sarki, mun da kuma mun yi nasara.
Ina kaya?
Kaya suna nan, duk abin da ka umarce mu duk mun je mun bi duk mun ibo su, suna nan a ce. Eh?
Ya kware haka ne to.
Yawo gajere.
Me a cikin wannan kwanon?
Allah ya zamanin ka, wannan ai kaza ce da kwale.
Shege gajere. Wato naman kajin ma baka bar musu ba.
Ah, sarki.
Ai bai kamata a barwa wannan maƙocin ba, saboda wannan maƙocin da kake ji mugu ne, maƙotansa ko ruwa baya iya ba su. Yadda suka ji ƙanshin kajin nan, to shi ma haka zai ji.
Wani haka ne to. Kai ka san kan tsiya.
A kun ɗau hannu. Kun tabbata cewa horo ya yi kyau. Duk inda aka tura ku ina da tabbacin ba za a ji kunya ba, babu haufi a cikin al'amuran.
Wani aikin sai kai kaɗai yadda kake zuwa, wani aikin sai sarkin bara. Na taimaki sarki.
Ah, Allah ka sarki. Allah a'a dogo.
Ai, akwai nasibi ƙwarai da gaske.
Shi
Wani.
Saboda kwanaki ukun da muka ɗiba na wannan aiki sun yi mana halacci. Ƙwarai da gaske sun yi halacci. Wannan shi yake tabbatarwa da alama za mu cimma burinmu.
A ina mamaki yadda muka shigo cikin garin nan cikin shiri, ba yadda wani
Ya zarge mu.
zai zarge mu.
Haka ba abu ya kyau. A mutum da mahaifarsa. Ai zama za mu yi daram mu ci arziki mu bar arziki a mazauninsa. Ba ga na saki jikina ba. A yadda ka ga na saki jikina nan ƙoƙari nake in dan samu wata 'yar kubulbula in aure da kuma wata 'yar sana'a ta jib jib. Kaga sai in zama indijin ne ma na garin.
Nasibi. Lokacin da muka shigo garin nan, akwai gidan da na nuna muku. Sai kun kula da kyau, saboda Audu Hatsabibi yana iya yin duk abin da ba ku yi tunani ba. Gobe idan Allah ya kai mu, za mu yi aiki a gefen kasuwa.
Na kai mu gobe.
Kai ka gan shi da idonka. Cikin ku duka da Allah, waye gansu da iri suna yin sata? Wannan ba zai nuna cewa shi da yake ɗauka ba. In ma shi yake ɗauka, Allah zai tona asirinsa wata rana. Wanda duk bai zo hannu ba, ba yadda za ka kama mutum bai zo hannunka ba ka ce shi ne ɓarawo.
Allah ya taimake ka.
Ranka ya daɗe, ina so zan shiga birni.
To, za shiga can gurin mutanen naka, a shiga gurin abokai.
A'a, za mu je wani wasa ne mutanen ƙauyen nan da wani tim, saboda ka san ni ke riƙe da tim ɗin.
Kai, shanun kuruciya, kai ka ji mutum nan. To kai da kai riƙe da gari. Ai wani riƙe yan bal. Eh? Su nawa ne duka duka? Duk da zai yi kai mutum 12. Sai ana maka maganin gari duka ba da kai a hannunka su. Ha ba yi. To in za ka tafi ka tafi sasa ƙara ka riƙe mu. So saboda duk wani wanda ke abin nan aka ganka kai ka ungu wannan ka riƙe su. Idan sun maka to in ko ba su yi ba, in ka ga dai ba za su yi ba, tambayi Fulani. Babanka.
Yarima ɗan gata.
To ranka ya daɗe, wannan da lalle ba za su ci ba.
To sai ka tambaye ta, ba sai ta baka ba. Eh, in ba da abin yari ba.
Yarima ɗan shagwaba. Yarima ɗan shagwaban sarki.
Wani lokaci waziri in kuka yi magana sai dai mutum ya ɗaya tura shi. Wannan ba fa shi ne shiga ba. Ai ina ganin kamar wannan fassara ne ba a yi shi daidai ba.
In kana da ɗanka ko wani ka ɗauka kai masa alheri a ce ka shagwaba shi, ba shi ne shagwaba ba.
Ranka ya daɗe, farin cikin Yarima ai shine farin cikin mu.
Ka kusan shi ne farin ciki na duk lokacin da kalla na kalle shi. Farin ciki na kenan. Guda 13 kenan duka mata sai shi.
Ka ji maza, Allah mai iko.
Kuma saboda haka tilas ya zama shi ne farin ciki na. Ko ina son abu ko ba na so, Yariman ya ce da su magana ƙare kai ba ma ni ba. Hatta ku yan fada ko da ya muku wani abu mara daɗi ya buga ta dole haka za a hakura.
Haka ne ranka.
Eh, sai a yi mun kara.
Haka ne. Allah ya taimake ka.
Sai a mun kara.
Allah ya taimake ka.
Eh, sai a mun kara.
Allah ya wuce zuciyarka.
Eh. A'a. To.
Allah baka yawan rai. Allah taimake ka. Mun samu labari ne ka dawo daga tafiya, shine muka ce to bari mu kawo dafi.
Gaskiya ne Haladu. An yi ƙoƙari kuwa da aka zo yanzu ɗin ma. A ko za a kauce ne mu ɗan tattauna da kai? Waziri.
Allah ya taimake ka.
A sallami fada don Allah ku kwashe su koma can gefe. Amma kada ku bar guda ɗaya tak ya wuce don in mun gama za ku dawo a zauna.
Allah ya taimake ka. Kai, kowa ya tashi.
Eh.
Ya fita. Mu je waje.
An gama.